Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 16.
Umma, Husna ce. Hidaya ta faɗa, kuka yana ta cin ƙarfinta, dan ciwo take ji idan ta ji ta ambaci sunan. Baiwar Allah Husna, shekarun jiya ta kira ni ta gaishe ni, tana ta jimamin kishi nan da za a miki. Ai yarinya nan tana ƙaunar ki Hidaya. Cewa ta yi ma babu lokaci da sai ta zo ranar ɗaurin auren garin Dutse. Cewar Umma. Wani haushi ne ya ƙara tunnuƙe Hidaya ta ce, Umma, Husna ce amaryar Abdul. Umma da ke zaune a bakin gado ba ta san lokacin ta miƙe tsaye ba tsabar ruɗani. Zanin leshin da ke jikinta ya kunce amma ba ta damu ta ɗaura shi ba. Tana tsaye daga ita sai siket na ciki. Ta san cewa kishiya ma haka kawai tana bin ƙwaƙwafinka da sanin lagonka. Bare kuma ta jikinka da ta gama sanin kai waye, me kake so, menene baka so, me yake saurin ɓata maka rai, wani shiri gare ka yau, wanne kake da shi gobe. Ta san cewa tare da Husna Hidaya take haƙa ramukan sirrinta kuma take binnewa. Idan kuwa haka ne to sun kaɗe har ganyen su domin sun yi shuka a idon makwarwa. A ɓangaren Maryamu kuwa, zuciyarta harba take yi da sauri da sauri da tsoron abin da ya mamaye ruhinta haɗe da fargaba. Ko lokacin da aka ce mata tana da ciki bata ji irin haka ba. Hafiz kiran da ta masa ya sanya ya miƙe tsaye, amma ya kasa ɗauke idanunsa da kallon cikin na'urar da ke ɗauke da hoton abin da ke cikin Maryama. Me scanning ɗin sai kallon abin yake yi dan shi tun da yake bai taɓa ganin wannan al'amari mai ban tsoro ba sai yau. Frog, ya Hafiz? Ta faɗa cike da al'ajabi. Wallahi kwaɗo ne, mutumin ya ce yana jimantawa. Wayyo Allah na, Maryama ta faɗa cike da tashin hankali, tana ganin yadda kwaɗon yake da girma duk da a cikin ciki yake. Garin ya haka ta faru, kwaɗo a maimakon ɗan mutum? Mutumin ya faɗa har lokacin yana mamaki. Wallahi ni dai ban sani ba, ta faɗa tana kuka. Shi kuwa Hafiz ya rasa bakin magana, kansa ya kulle, ya ma rasa me yake masa daɗi. Shiru ya Hafiz yana nazari, sai yanzu ya ƙara tabbatar da cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari dangane da cikin jikinta. Kenan take ta cewa bata san yadda aka ta samu ciki ba, kuma bata san waye mata shi ba. Ashe dai har zuciyar take faɗa, tunda bayan da za a ce cikin mutum ya zama kwaɗo. Ko dai ku je asibiti tunda mu nan iya scanning muke yi ta ga babban likita. Don wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Sannan wannan abun da wuya a haife shi sai dai ko sai za a mata a cire. Oke, mun gode. Haka kawai Hafiz ya ce, yana jin wani irin tausayin Maryam yana tsarga masa a cikin zuciya. Hannu ya sanya ya kamo ta, ta tashi zaune tare da jan rigar ta rufe cikinta. Taimaka mata ya ta sako daga kan gadon. Yana ta jin hawayen take ta zubarwa yana taɓa masa zuciya tamkar ya karɓi damuwar tata. Kuɗi ya zaro ba tare da ya lissafa ko nawa ba ne ya miƙa mutumin. Shi kuma ya miƙa masa takardun sakamakon scanning ɗin, wanda yake nuni da cewa saura sati 2 ta haihu, kuma abin mamakin ya nuna mace ce a ciki. Tana takawa da ƙyar har suka iso wajen motar. Sai da ya taimaka mata ta zauna sannan ya rufe ƙofar ya zagayo ya rufe tashi. Maimakon ya tada motar sai ya fara magana jin shisheƙan kukanta. Haba Maryama, kin san dai ba zan ji daɗi ba idan kina kuka. Me yasa kika zaɓi ki rinƙa so samun raina ta hanyar zubar da hawayenki? Ni fa ban san ya zan yi ba, ko mutuwa zan yi ban sani ba. Kwaɗo ne fa a cikina, shine yake girma har ya zama haka. Ina jin yadda yake motsi a cikina kamar ɗan mutum. To ki haƙuri ki daina kuka, ko ni ma so ke ne kukan. Ya tambaye ta yana langabar da kanshi, yana zuba mata idanu. Kai ta shiga girgizawa alamar a'a. To ki daina kin ji? Ya ce yana jiran ta ce wani abu. A rayuwa yana jin Maryama har cikin zuciyarsa. Baya so ya ganta cikin damuwa, sai dai ba shi da ikon hana hakan. Tunda haka Allah ya tsara mata rayuwa mai cike da ƙalubale, rayuwa mai cike da hargitsi. Ya san cewa akwai ciwo, akwai damuwa, a ce kana rayuwa ba tare da ka san kowa naka ba. Sannan kai a karan kanka baka san cewa shin ina dangin gaske ba, kana da su ko baka da su. Shin idan kana da su ina suke? Suna raye ko sun mutu? Me dalilin da yasa aka aje ka a dokar daji a ran da ka duro duniya? Ko cibiya ba a yanke maka ba? Ya san tabbas dole ta kasance cikin damuwa, sai dai shi baya son hakan. Jiya yake gwara a tattara gaba ɗaya damuwarta a saka masa a cikin zuciyarsa, ita ta rayu cikin farin ciki da annashuwa. Na daina, ta ce tana saka hannayenta tana goge hawayenta, ga idanunta duk sun yi ja ga kumburin fuskarta. Murmushin ƙarfin hali yana harba motar kan titi. Dan yanzu gida yake son su koma kafin suka su dawo su tarar baya nan. Dan yanzu ya kwata-kwata ba ta da haƙuri akan lamuransa da Maryama. Duk da ni ma ma'aikacin jinya ne, amma wannan damuwar taki ba ɓangare na ba ne Maryama. Zan kai ki gida sai in tafi in samu babban likitan ɓangaren na masa bayani. In ji me zai ce, dan ina tsoron mu tafi tare suka su dawo. Idan ya so ranar da aka yi dace suka fita sai in ɗauke ki mu je mu san abin yi. Dan yanzu daga zarar kaka ta ga haka za ta ce wani abu ne na daban. Yana ta tuƙi yana ta mata bayani, amma dai ita ba ta ce masa uffan ba, dan ita yau damuwarta ta fita koyaushe. Mai gadi yana buɗe gate ya Hafiz ya ido biyu da motar da suka kaskafta da direba ya kai su. Gabansa ne ya faɗi yana fatan dai direban ne ya dawo ya baro su a can.
Yana fitowa tun kafin ya buɗe wa Maryamu ta fito, ya wajen mai gadi yana ce masa, "Kaka ta dawo ne?" "Eh, ba ku jima da fita ba ta dawo. Sannan sai ta ƙara fitowa take tambaya ta ina Maryama, na ci tare ku fita." Gaba ɗaya sai ji hankalinsa ya tashi, ya san yau ba mai fitar da shi sai Allah. Yana juyawa ya ga Maryama ta fito, tana jan ƙafa da ƙyar, ya kama hannayenta suka shiga cikin gida. Sunansa da kaka ta kira cikin ɗaga murya ya sa hanjin cikinsa sai da ya matsa. Hannun Maryama ya saki ya nufi falon. Samun ta ya tsaye hannunta a baya tana zagaye a cikin falon. Kallo ɗaya mata ya gaba ɗaya ranta a haɗe kamar hadarin gabas. Kaka gani, dakata Hafizu. Shin wai yaushe ka zama haka? Yaushe kai watsi da tarbiyyar da na shekara da shekaru ina faman tarbiyyar ka da ita? Yanzu kai Hafiz, banda aikin zunubin da kai bai ishe ka ba, har sai ka saci hanya ka fita da yarinyar nan don biyan buƙatar ka. Yanzu yarinya da tsohon ciki sai ka je ka kusance ta Hafizu. Cikin da ka mata bai ishe ka ba, bai isa izina a gare ka ba ashe? To ina so ka sani a yau Maryama za ta haɗa ina ta ina ta bar min gida. Saboda ba dan a dinga alfashi aka gina gidan nan ba. Sannan ina so ka sani daga yau Alhamis nan babu ni babu kai. Tana gama faɗar haka bata jira cewarsa ba, ta fice fuhu ta bar shi da sakakken baki. Ke Maryama, gaban Maryama ya faɗi. Jin kaka tana mata kiran 'yan farauta. Ita dai ta san daga ranar da aka gano cikin nan kaka ko maganar fatar baki bata ƙara haɗa ta da ita ba. Ko gaishe ta bata amsawa. Amma kuma tana kiranta? Jira nauyin jikinta da take ji, haka ta ɗingiso ta fito daga ɗakin tana ɗan cije baki. Munafuka mai ruwan salihai, kina sun koyar da kai sumi sumi kamar ta kirki. To bari ki ji, duk wacce ta mai da namiji uba marainiya za ta mutu. Banda cikin da ya miki, har yana da daɗin bakin da zai miki ki yadda ku saci hanya ku fita kuna aikata sabo. To ba a gidan nan ba, dama saboda rufuwar asirin zuri'ata na bari kika zauna, to daga yau zaman ki ya ƙare, sai abu wani sarkin ba wannan ba. Kaka dan Allah karki kori baiwa Allah nan. Ki bari tana cikin mummunan tashin hankali. Ko ubanka ne zai dawo daga lahira bai isa ya saka ni na fasa abin da na yi niyya ba bare kai cikon benci. Ta faɗa tana yi wa Maryamu umarni akan ɗauko jakarta ta zo ta san nayi. Tana kuka ta juya ta ɗauko kayan nata da ƙyar. Da kanta ma da ƙyar take tafiya ita kaɗai, bare kuma ta ɗauki kaya. Tana fiwa ta durƙushe a gaban kaka da ya Hafiz ta ce, "Na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Zan tafi kuma insha Allah ba zan sake dawowa ba. Sannan kaka ina so in wanke ya Hafiz daga mummunan laifin da ke zargin shi da shi. Wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba shi ya min ciki ba." Ta kai ƙarshen magana tana tuno abin da idanun da suka hasko mata a majigin na'urar da suka je yau. Sai ta zo ƙarshe. A ce kwaɗo a cikin mutum sai dai idan yana da kwana. Ba tare da ta jira cewar kaka ba, ta ɗago idanuwanta ta sauke su akan fuskarsa da yake ta zubar da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, kar ka shiga tsakanin kyakkyawar alaƙarka da kaka. Tana maka kyakkyawan zato, amma shigowa ta rayuwarka ya sauya komai. Sanadina ana maka kallon mazinaci da yake da ɗa a cikin wacce babu aure a tsakaninsu. Kai ya da wannan abin zan fita daga rayuwarka in je can wurin na rayu. Ka yi haƙuri, na gode da taimakon da kai gare ni. Ni da can na sa baƙin ciki da ɓacin rai da ƙalubale. Waɗannan abubuwan da na faɗa da ma wanda ban lissafo ba na saba da su tun ina ƙanƙanuwata. Sun samu gurbi a cikin zuciyata amma kai baka san su ba. Da a ce ina da inda zan san dangina da har na raɓe su da duk ƙasƙancin su da na alfahari da su." Tana faɗa haka ta dafa ƙasa ta miƙe da ƙyar. Ta ɗauki jakar kayanta ko takalmi bar sa ƙafarta ba dan shi kanshi nauyi yake mata a ƙafa. Hanya ta kama domin barin gidan. Ya Hafiz ya ɗaga hannu yana kallon ta, yana jin tamkar ya dafa ta su ɓace su koma wata duniyar su rayu ko su biyu ne zai aminta da hakan. Hidaya mafarki ke ko idanunki biyu? Husna Amina ta ke wacce kuka taɓa kaiwa ziyara ke da Abdul? Ko kuma ta ce da ke faɗa min? Fayyace mini ko kuma ki bambance min dan na shiga ruɗani. Umma wacce ke tsaye zuba ta wanke ta gabaki ɗaya. Hawan fitsari ne lokaci guda tare a mararta. Ta faɗa ta kasa haɗiye ko da yawo domin ko bakinta ya bushe kamar saboda tashin hankali. Umma ita dai, wallahi ita ce. Ni ma ɗazun na je faɗin ya Abdul ɗin sai kawai na ci karo da ita ce amaryar Umma. Ta ce tana rushewa da kuka nan ta shiga labarta Umma komai da yadda abin ya faru. Ƙafafun Umma ne suka shiga rawa, ta ji ba su juri ci gaba da tsayuwa a kansa ba. Su da suke da mugun shiri akan amaryar, amma a zo a ce wacce ta san sirrin ce a matsayin amaryar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta faɗa tana komawa ta zauna. Sai a lokacin ta lura da zanin da ke yashi a tsakar ɗakin. Zanin ta janyo ta shiga goge fuskarta da shi. Ta ajiye zanin ta ɗora hannu ɗaya akan ta ta ce, "Mun shiga uku Hidaya, kin san illar kishiya ta san sirrinka kuwa? Ba ki ga da gidan kishiyoyi ake komai a sannu ba, kowa baya son a san me yake yi, amma ke kishiyar ki ita ce wacce tafi kowa sanin sirrin ki?" Wallahi Umma na yi da na sani kuma na san na yi kuskuren da ba zan taɓa gyarawa ba. Rabu da ita Hidaya, duk wanda ya ci da mumiya ya sha, iya gani iya kyalewa. Duk ta san wata ai ba ta san wata ba. Ta sani duk wanda ya je sama ya taka leda to haƙiƙa ya ci ƙarfin tafiya. Ai wallahi Umma ni bana son a mata da sauƙi. Zan so a ce da san in har aka ci to da ni to miya mutum ya sha. Ko da a ce zan yi wa kishiya abu ɗaya to ita sai na ninka mata so 10.
Shakurminki, yanzu ki san kisar ɗaki ki tambaye shi fita. Ba da gidan Hajiya Aisha, dan idan kika zo unguwar abban ku ya ganki, daga ni har kira mu sai sun yi mummunan ɓaci. Gwara mu je mu duka mu tafi wajen boka, dan da zafi zafi ake dukan ƙarfi. Da ta amsa wa Umma ta kashe wayar tata, tana jin ɗan sanyi a zuciyarta. Ko ta kansa bata ba, dan a ganin ta yanzu ba shi da matsayi ko wata kima da ta tambaye shi fita. Daga shi har amaryar tashi sai ta sa an yi maganin su, za su san sun ci amanar ta. Umma kuwa suna gama magana da Hidaya, ta dokawa Hajiya Aisha waya ta zayyane mata komai. Kai, amma yarinyar nan ta ha'inci Hidaya, wannan ai ta shammace mu gaba ɗaya. Barke dai, shi sa yanzu nake so mu haɗu mu je a yi maganin in iska. Za su san sun taɓo bataliyar masu bokaye da malamai a hannu. Hajiya Aisha ta ce tana yin kwafa. Suna yin sallama Umma ta kira Anta Hafsa take labarta mata. Umma, dama fa ni Abdul din ya faɗa min, dan karan ke ɓace yasa ban faɗa muku ba. To na ji, ni wallahi ba da ba ina cikin hayyacina na haife ki ba, na ce canja min ki aka yi. Yar uwarki ciki ɗaya amma ba kya taya ta kishi? Umma ta ce tana doka tsaki, jin Anta Hafsa tana ba ta haƙuri. Kare zuwa asibiti duba wata 'yar uwarsa ta wa Abba, ita kuwa je Aisha da yake mijinta matafiyi ne bai cika zama ba, dama sabgar gabanta kawai take yi. Hidaya ana fef ta je suka tafi. Hajiya Aisha tana ta driving tana ta masifa, kowa sai kun bar baki yake yi. Har suka karasa wajen wani kasurgumin sabon boka ne mai aiki babu imani, Hajiya Aisha ta kai su. Mu aiki ba ɓata lokaci, sai dai a zaɓi abin da ake so kawai mu yi, amma kar a karya sharaɗi, in ku aka karya sharaɗi aiki ba zai yiwu ba. Ya faɗa yana kallon su da wasu jajayen idanuwansa. Ai za ta iya komai boka, Hajiya Aisha ta faɗa. Me yake so a mata? Ya ce yana kallon ta. Ki samo abin da za ta gaya wa 'yan garin su Hidaya yadda za ta ɗanɗana abin da kika ɗanɗana. Cewar Umma cike da mugunta. Boka, ina so a rufe mata hanyar da namiji yake bi don ziyartar mace. Ta ce tana kallon boka tana fatan yadda da wannan aikin. Dan ta so a abin da shi kan shi Abdul ɗin ba zai kusance ta ba kafin ta je ga aiki na gaba sai ta yadda za ta yi. Irin wannan aikin kala biyu ne, wanne ke so a mata daga ciki? Akwai wanda za a shafe mata wajen ya koma tamkar an shafa siminti, wato wajen ya zama babu ko alamarsa. Akwai kuma wanda ake rufe matantakarta sai a fito mata da mazantaka, wato mafitsarin namiji kenan. Ya faɗa babu ɗigon imani a tare da shi. Maryama tunda ta juya bata wayoyo ba. Shi kuwa ya Hafiz ya juyar da idanunsa wanda suke ta zubar da hawaye ya sauke su akan kaka wacce ya cika tana batsewa. Tabbas ya san tana mugun ƙaunarsa, tana masa uzuri tun yana ɗan ƙarami, amma yanzu bai san me yasa ta kasa fahimtarsa ba. Sannan ta kasa fahimtar abin da ba zai iya aikatawa ba. Kaka Maryam ba ta taɓa yin zina ba. Tana cikin damuwa da ruɗani, ki taimaka. Muna buƙatar taimakonki, idan abin yana da girma, ki ba mu damar fahimtar da ke matsalar ta tunkaro kai. Na san ba za ki taɓa da na sani ba idan kika saurare mu. Wani uban tsaki kaka ta ja ba tare ta ce masa komai ba. Ganin ba za ta taɓa sauraron sa ba, shi kuma ba zai iya barin Maryam tafi a wannan halin ba. Tunda ya san ba ta da kowa, babu wanda za ta faɗa damuwa ta bari ya taimake ta. Cikin zafin nama ya juya domin takewa Maryama baya. Ina so ka sani idan ka sake ka bi yarinyar nan Hafizu, kar ka sake kusanto ni har abada. Jin farcin da ta sai da ya juyo kalli inda take. Ta haɗa gidan sama da ƙasa. Bai iya furta komai ba, ya juyo ya bi Maryama. Kaka ko ba taɓa zaton Hafiz zai iya bijirewa maganar ta ba. Sai ta sake jin ta ƙara tsanan Maryama. To wani ɓangaren sai take ganin sun rena mata wayo, ba taɓa zina ba, to a ruwa ake shan cikin? Lokacin da ya fito har ta bar harabar gate ɗin. A kiɗima ya buɗe gate ɗin ya fita, amma ya kalli gabas ya kalli kudu, arewa ko yamma, babu Maryama. Gabansa ne buga da ƙarfi, dan shi ba zai iya minti ɗaya ba idan har bai san inda Maryama take ba, gani yake mutuwa ma zai yi. Dan yanzu yana ji a ransa Maryama ce rayuwarsa. Da sauri ya dace cikin hangi mai gadi ya fito daga bayi. Mai gadi, ina kaga Maryama ta yi? Nan ta fita da ma take iya tafiya, tana riƙe da wata jaka. Da na buɗe gate ɗin ni ban san inda ta yi ba kuma. Bai jira gama masa bayani ba, kawai ya buɗe gate ɗin ya fito. Da yana ganin matsalar ya tsaya sauraron bayaninsa za ta iya masa nisan da ba zai same ta ba, wanda hakan kuma babban matsala ce a gare shi. Tafiya yake yana wayo yana ta duddubawa, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Ganin dai kamar ta masa nisan da sai ya shafa wajen nemo ta, sai kawai da gida ya fita hayyacinsa. Dan zuwa yanzu ya daina gane komai bare fahimta. Motarsa ya ɗauka, mai gadi ya buɗe masa gadi ya fita. A hankali yake tafiya akan titi, ya kasa nutsuwa sai kalle kalle yake don duba ta. Amma bai ga komai kama da ita ba. Tun yana neman ta da ƙarfinsa har ya gaje ya samu ƙasan wata bishiya ya yi fakin. Na ya kifa kansa akan sitiyari yana jin yadda zuciyarsa take ta bugawa da sauri da sauri. Tabbas yana cikin matsala. Yana jin yadda zuciyarsa take a karye, kawai sai ya shiga zubar da hawayen tausayin kansa da Maryama. Dan ya san ba ta da wajen zuwa kuma babu inda ta sani, ga larurar take tare da ita, wacce take buƙatar taimako, amma ina, ta za a taimaka mata bayan ba a san inda take ba? Idanun rufe yana hango ta da idan zuciyarsa a lokacin ta juya ta fita. Bai taɓa zaton idan ya fito waje ba zai same ta ba, ashe dai ta yi nisan kiwo. Sai da ya gama shan kukansa har ƙarfe 3, sannan ya ci gaba da yawo, amma har dab da magariba bai ganta ba. Sararinsa ma sai a wani masallaci ya shiga ya gabatar da su.
A sujadarsa yana ta faman roƙon Allah akan ya bayyana masa ita. Idan kuma babu rabon sake haɗuwar su, Allah ya jefa ta a hannu na gari inda ba za ta cutu ba. Sai dai ya san tabbas shi dai ya ban kwana da farin ciki. Dan a yanzu Maryama ita ce farin cikinsa. Hankalinsa tashi yake idan ya tuno cewa kwaɗo ne a cikinta. Ana kiran magariba ya ƙaraso gidan. Kaka wacce gaba ɗaya ta shiga damuwa tafiyar Hafiz ɗin da ya yi. Ta rasa inda za ta saka ranta, Timiyar tana bata baki har ta gaji, ta bata wuri ita kaɗai ta zauna dan da alamun tana son kasancewa ita kaɗai. Jin an buɗe gate tare da ƙaran shigowar mota sai ta ji sanyi a zuciyarta. Dama ta san Hafiz ne, ba zai iya tafiya ya bar ta ba. Jim kaɗan ta ci shigowar shi cikin gidan. Tasowa ta yi ta fito. Hango shi daga faɗinsa ya fito riƙe da jakar kayansa a hannu. Kallonsa take tana ta mamaki. Tana tsaye har ya ƙaraso, yanayin da ta gan shi ciki ya ƙara dugunzuma tunaninta. Ba a nan mamakin ta ya tsaya ba, sai ta kalli fuskarsa. Da alama kuka ya sha, dan idanunsa sun yi jawur. Hafizu, yayin saboda na kori Maryama kake wannan kuka? Kaka, ki saka a ranki zaki ga fiye da haka ma. Dan Maryama ita ce rayuwata. Kuma kamar yadda kike buƙata zan bar miki gidan nan. Ba zan sake dawowa ba. Zan tafi wani waje daban na rayu tuna kin ki saurare ni. Kin san dai a wannan rayuwa ba zan taɓa kusantar matar da na san ba halaliyata ba. Amma kin ki bani dama ko me zan ce miki sai ki ta ƙaryata ni. Dan Allah Hafizu, kar ka tafi ka bar ni, ka ji Hafizu? Ka san dai kai ne madadin babanka a wajena. Kai nake kallo nake ganin kamar shi ne. Kai kake ɗauke min kewarsa in ji kamar yana raye. Zan saurare ka yanzu, me kake so ka faɗa mini? Ta faɗa tana kallon sa, duk sai ta ci tausayin sa ya kama ta. Ba da sai idan ya tafi za ta ji babu daɗi sosai ba, sai da ta ga shiru bai dawo ba. Kuma ita dama zaton tafi ƙauyen da yake aiki ya koma. Kallo ɗaya mata ya juya ya ci gaba da tafiya, ransa yana ta masa ƙuna. Na ce zan saurare ka, kamar bayanin abin da ban sani ba Hafiz, kar ka tafi dan Allah ka ji? Lokaci ya ƙure, ko da na sanar da ke hakan ba zai yi amfani ba. Yana gama faɗan hakan ya juya ya tafi. Na ce zan karɓi uzurinka. Kaka, ki bar wannan maganar. Ba ta da wani amfani, dama saboda Maryama ne, kuma yanzu Maryaman ba ta nan, ban ganta ba. Na faɗa miki akwai wani al'amari a tare da yarinyar nan, ki tausaya wa maraicinta amma kin ki. Ni ma yanzu na tafi, shikenan mun bar miki gida. Yana kaiwa nan bai jira cewar ta ba, ya juya ya tafi, dan bai ga amfanin ya tsaya na mata bayani ba. Dan dama saboda Maryama ne kuma ta kori Maryamar. Hafizu, Hafizu, ta shiga kiransa amma koyowa bai yi ba. Yana zuwa ya jefa jakarsa a bayan mota ya rufe ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya zauna. Da sauri ya saki wani uban hall, mai gadi ya wangale masa gate. A daidai nan kaka ta fito tana kwala masa kira amma bai dakata ba ya fice daga baki gate ɗin da gudu. Tsayawa ta yi a wajen tana jin bata kyauta ba. Duk jikinta ya yi sanyi akan abin da ta yi. Yanzu take jin ina ma bata kori Maryamar ba tun da gashi ta rasa Hafiz ɗin ma ba ta san inda zai je ba. Ko da a ce cikin shege ne kamata ya na yarinyar nan a jiki. Ko da maraicinta, sannan bana jin Hafiz zai wata mata ciki. Me yasa na so kaina? Me yasa idanuna suka rufe na kasa fahimtar su? Me yake son faɗa mini da yake cewa akwai wani al'amari a tare da ita? Shin wai menene a tare da ita ɗin? Ta jefa kanta tambaya tana jin bata kyauta ba da ta bar yarinyar ta tafi da tsohon ciki gashi duk ta kumbura ta tafi. Cikin sanyin jiki ta juya ta koma ciki. Duka nake so a mata boka. Hidaya ta faɗa tana sakin wani shu'umin murmushi. Dan ta san za ta tsiya, ashe wai akwai hanyar sassauƙa da za ta rama abin da ya Abdul da Husna suka mata na cin amanarta a cikin ruwan sanyi? Sanin kanta ne babu abin da ake yi aure illa kusantar juna. Dole su kasancewa a tare. To amma idan aka mata maganin Husnan fa aka manne mata wajen da kowace mace take tunƙaho da shi. Ai dai ta san babu ita ba kwanan bakin ciki da kishin cewa mijinta yana tare da wata mace kamar yadda ta yi kwanan bakin ciki jiya. Ta san babu wani abu da namiji zai buƙata sama da wannan wajen mai ɗimbin muhimmanci. Wanda idan ma mace ba ta gyara wajen ba ta da wani kima da mutunci a idon mijinta. Bare kuma a ce babu wajen kwata-kwata, shikenan sai zama ya ƙare. Dan ta san babu namijin da zai kawo mace amarya kwana ɗaya tak, amma ya san babu wannan waje. Sannan bayan hakan ma a ce an fito mata da abin da yake da shi wato mafitsara. Kenan waye aura, namiji ya aura ko mata maza? Ta jefa kanta tambayar a zuciyarta tana sakin murmushin gefen baki. Hajiya Aisha da Umma kallon kallo suka shiga yi jin abin da Hidayar ta ce. Sun jinjina mata na zaɓin duk abin da boka ya ce ba tare ta ajiye wani ta zaɓi wani ba. Tabbas Hidaya ta san ta kan tsiya ta haifu domin kuwa ta san makamar mugunta. Baki da matsala yarinya, za a miki aikin nan a yau komai zai yiwu. Dan aikinmu ya fi yankan wuƙa sauri. Ya ce yana shiga yin wasu surkulle. Suna nan ya daɗe yana wasu surutai tare da ambaton wasu sunaye kamar na aljanu. Can ya fara ambaton sunan Husna. Sai da ya gama sannan ya faɗa musu kuɗin aiki. Ko yawan kuɗin Ummu bata gani ba ta bayar dan buƙatar maje haji sallah. Suna fatan dai ba aikin baban giwa suka yi ba. Da suka bar wajen sama suna mota suna ta hira suna dariya tamkar dai aikin ya riga ya ci. Hidaya na ta samu ta wuce gidanta. Tana zuwa ta afka fat ɗinta babu wani abu don so take sai ta gama maganin Husna za ta da kan shi kan shi gogan. Dan shi ma sai ta gasa masa aya a hannu, hannun da ya iya ɗagawa har ya sheƙa mata mari. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan.
Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce.